Dama mun ce ba za mu amsa tambaya akan babin tahiya ba sai mun gama karanta fa'idojinsa, kuma wannan shine ƙarshen. Mun kai su zuwa 22, duk iya abin da zai iya zuwa mun ƙwaƙwalwa ta kenan. Akwai wani abin da kuka tuno wanda ba mu ambata ba sai ku tunatar da ni. Ɗaya kenan. Na biyu kuma idan akwai wata tambaya a kai sai ku yi. Hadisan da suke gaba magana ne akan bayan ka gama tahiya kuma me za ka yi, da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda ake addu'o'i. To shi kuma shine wanda za mu yi a karatu na gaba. Ina sa ran idan na tafi gobe na dawo jibi, inda za ku iya to mu zo mu yi karatu guda ɗaya ranar Alhamis, saboda za mu ɗan yi ɗan dogon hutu kaɗan. So inda za ku iya zuwa ranar Alhamis in Allah ya so, sai mu zo mu karanta hadisai guda biyu da na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran addu'o'i da ake yi a bayan tahiya kafin a yi sallama. To sai zo mun gama da waɗannan, muna dawowa kuma sai dai mu yi sallama in Allah da sai a gama sallah insha Allah. Bayan nan zan ɗan yi tafiya in Allah ya so mai ɗan tsayi da kuma wurare da yawa. To shi yasa zan ɗan kwana biyu, ni kuma na fi so a ɗan tara karatun Malam Adam ya samu wanda zai ta yi ba zai waiwaye ni ba insha Allah. Na'am.
Malam, a wurin tahiya ta farko, idan mutum yana bin liman, to sai ya zama ya ɗauko tahiya mai tsayi, liman kuma ya ɗauko guntuwa. Idan liman ya tashi zai iya yanke tahiyan shi domin ya bi liman kar ya rasa raka'o'in da ke gaban shi?
Da yake cewa idan mutum yana tahiya sai liman ya miƙe, ya zai yi? Idan tahiya yake yi zai ƙarasa ta, saboda tahiya ai farilla ce, qabla an yufrada alaina tashahhud. To sai mutum ya kammala kafin ya tashi ya bi liman. Amma in yana addu'a ne, to liman ya yi sallama shi ma zai yi sallama. Wannan shi yana cikin matsalolin da za mu faɗa ne akan addu'a mun zo gaban Allah su. Na'am.
Assalamu alaikum.
Salam.
Malam, idan mutum na tahiya yana kaɗa yatsa ko ya tsayar da yatsa, ya ganinsa zai kasance kan yatsan ne ko inda yake?
Mun karanta wannan tun a cikin wajen siffan zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yulqi bi basarihi alaiha, yana kallon yatsan ne. Ka gane? Yana kallon yatsan ne. Idan mutum yana tahiya, yatsarsa da yake kaɗawa ko yana miƙe da ita, ita zai riƙa kallo. Na.
Assalamu alaikum. Malam, mutum zai iya yin tahiya idan ya zo yin addu'a saboda abubuwan da suke ƙunshe a ciki ba cikin sallah ba?
Salam. Wake cewa mutum zai iya yin tahiya saboda neman fada a wurin Allah, saboda abubuwan da suke ƙunshi a ciki, ba wai a cikin sallah ba, gaskiya ban sani ba. Ban sani ba. Ka fara yin wanda na sani tukun kafin mu san wancan. Shine duk sauran abubuwan da ake karantawa. Ma a ce za ka yi tahiya ka nemi taƙarrubi da ita, wallahi Allahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Idan aka zo cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ka ƙara da biyu ka shiga bid'a?
Sosai ma, gashi yanzu ma ka yi. Wai ke cewa za ka ce ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ka ce wa nabiyuhu. Wai ce ka yi bid'a, ka yi mana. Saboda in ka ce wa nabiyuhu yau na yadda, gobe za ka ce wa khaliluhu, shi kuma hayan ce me? Wani kuma ya ce wa mustafahu, wani kuma ya ce wa habibuhu, kuma duk shi ne. Ka gane? Saboda haka kawai ka tsaya inda annabi ya tsaya. Saboda lafuzan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo koya wa Abdullahi bin Mas'ud, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Ka gane? Sai Abdullahi bin Mas'ud da ya zo maimaita addu'ar sai ce wa bi Albara ibn Azib ne ko? Albara ibn Azib sai ce wa bi rasulika alladhi arsalta, tunda rasul ya fi dacewa da arsala. Ya ce a'a, wa bi nabiyyika nace, ban ce wa bi rasulika ba. Sai ya gyara masa. To ka gano cewa Alfaz na addu'a irin waɗannan tauƙifiya ne. To ballantana ma na cikin sallah. Yanzu bara ka zo ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ka fahimta? Bara ka faɗa ba in ka zo yin salatin annabi na cikin sallah. Saboda tauƙifiya ne, annabi ne ya ce ƙulu, kana ƙara sayyidina ka sa bid'a. Sayyidina yana nan amma ba na cikin sallah ba. Ka fahimta? Yawwa. Saboda ana yarda maka da sayyidina, to sai kuma wani ya ƙara to ai wa waliyina, tunda inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Ka gane ko? Wa habibina, duk shine ai. Sai kai ta wucewa. Shi yasa bid'a ba iyaka. Shi yasa tun farko ko a ce kar ma ka fara, saboda in ka fara baka san inda za, in ka fara wani kuma zai ci gaba. Ka gane? Yawwa. Na'am, ga ta malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na farko, akwai riwaya da take magana akan lokacin da kake tsakanin sujjada da sujjada kana zaune, za ka iya ce rabbi firli, rabbi firli, rabbi firli.
Na'am.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, in akwai shi ana faɗa. Shin ana iya haɗa su da wannan rabbi firli warhamni wa'afini warzuqni?
Na'am.
Ko kuma ɗaya kawai za a yi a ɗaya?
Na'am. Mala yake cewa shin a cikin addu'ar tsakanin sujada kana iya rabbi gafirli, rabbi gafirli? Eh, kana iya yi, yana cikin lafuzan da muka karanta ai. So kana iya rabbi gafirli, rabbi gafirli ka maimaita shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan. Sannan zaka iya rabbi gafirli kuma ka yi ɗayan. Sannan zaka iya tanawwu, duk abin da ya zo a wuri ana yi, to kana iya haɗawa rabbi gafirli. Sannan a cikin rabbi gafirli warhamni wahdini ai akwai rabbi gafirlin a ciki. So kaga ba ma bukatan a ce sai ka maimaita shi. Ma dai tanawwu ya halatta. Yanzu a cikin sujada akwai subhana rabbiyal a'la, akwai subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, akwai subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, akwai subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Duk wannan kana iya hada su ai. Kai wannan, kai wannan, kai wannan, ba wai dole in ka ɗauki ɗaya shikenan ba. An fahimta? Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Salam.
Malam, akan maganar tahiyya.
Na'am.
Idan baka nuna yatsanka ba a lokacin tahiyya, ya mazaunin tahiyyanka?
Idan baka nuna yatsa ba, ka bar sunna, amma tahiyarka ta yi. Saboda ɗaga yatsa a lokacin tahiya sunna ne. Ai kuma mun karanta wasu masabobi ma sun ce ɗaga yatsan ma ai ɗan nuni kaɗai za ka yi in ka zo faɗan Allahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Sauran kuma duka sauke. Amma abin da ya fi shine ka ɗaga yanda Malikiya ta ce har ka gama. Amma don mutum bai ɗaga ba sallarsa ta yi. Na'am.
Ana kamar maganan wannan tasbihi na sujjadan da ka faɗa. To shi kamar yadda za ka yi subuhun qudusun ka yi subhana rabbiyal ala a lokaci guda a sujjada ɗaya kenan.
Eh, za ka iya.
To kamar kuma akwai wanda ake ruku'u kuma su shi ma ya halatta ka yi a sujjada?
Ƙwarai za ka yi. Ya halatta. Wanda aka ware wa ruku'u shine wanda ba za ka yi wa sujada ba. Kamar subhana rabbiyal azim nan ba za ka yi ba a sujada. Subhana rabbiyal a'la ba za ka yi ba a ruku'u saboda kowane an ware mishi. Amma in wanda aka ce duka biyu ana yi kamar subuhun quddus, kamar subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli, wannan duka mutum yana iya yi duka biyu. Na'am. Na'am. Salam.
A tahiya in ka zo tahiya ƙarshen tahiya, za ka yi salati wa annabi ne kafin ka yi addu'a ko kuma sai ka yi addu'a ka gama tahiya ka yi addu'a kafin ka salati wa annabi?
A'a, sai ka yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai haka shi ma ya faɗa. Kamar yadda za mu karanta a hadisin Fudala.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, ni tambaya na ba akan darasin ba.
To.
Malam, ya halatta misali ka yi yanka, misali ka yi an yi sallan dare, kana nema abu a wurin Ubangiji, sai ka tashi da safe sai ka yi yanka, sai ka nemi sadaka. Ya halatta?
A'a, sosai ma mana. Wai ke cewa ya halatta in kana da wata addu'a sai ka yi yanka ka nemi kusanci wurin Allah? Ƙwarai da gaske mana. Ai ɗaya daga cikin hanyoyi na neman kusanci a wurin Allah shine aiki na gari ai. Ya alladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. So idan kai addu'a kana neman kusanci a wurin Allah akan Allah ya karɓa maka, zaka iya yin wani abu na neman lada. Yanka kuma ɗaya daga cikin abun neman lada ne. Kul inna salati wa nusuki fasalli li rabbika wanhar. Yana ɗaya daga cikin ma aikin da yafi kowanne lada in kana neman lada shine ka yi yanka sai ka raba naman sadaka. Kuna fahimta ko? Don haka in ka zo yin yankan ya zama Kana yi wa Allah ne domin kana neman fada a wurinsa. Ka gane? Akan ya biya maka buƙata kaza.
Ba wanda ya ce kai ba.
Na'am?
Ba wanda ya ce a je a yi yanka za a yi ba.
A'a, wannan Ahlus sunna ne ba. Awa ga wannan da ganin shi ya sha wannan ya sha tauhidi. A wani lokacin mutum ya tambaya mukan ga shakalinsa sai mu san irin amsan da za mu bashi. Wannan baka fi shi tauhidi ba, barin gama. Eh. Wai na so ya ɓaro maka ne. Yana so ya ce ko dai wani ne ya sa ka je ka yanka. Na ga maka awa. Wannan darar tasa ta sunna ne. Na'am.
Malam, tambaya ta an yi mana malamai kuma mana bayani cewa idan mutum yana so ya nafila cikin dare, ya bar wuturinsa sai ya yi su.
Eh.
To sai ya yi wuturinsa kuma sai Allah ya nufe shi cikin daren sai ya tashi. To nan zai ainihin sallolinsa ne na nafiloli, wuturinsa ko me matsayinsa tun da ya riga ya yi shi?
Wai idan mutum ya yi nafiloli sannan ya tashi da daddare kuma ya samu dama da zai ƙara wasu bayan da ya nafilolinsa ya yi wuturi. Ya tashi zai sake wuturin ne, sai ya nafilolin da ya sawwaka, amma ba sai ya sake wuturi ba. Ai ba a wuturi sau biyu. In kai wuturi sau ɗaya ka gama. Daga baya in ka tashi sai ka ci gaba da yin sallolinka, sai ka yi sallama, shikenan ba wuturi. Wuturin da kai ta da ta isa.
Malam, lada ya bambanta kenan da wanda ya bar wuturin nasa cikin dare.
A ya ɗan bambanta mana. Ya ɗan bambanta. Ka cika son lada, Alhaji Abdulhamid. Eh, na.
Tambaya na ba a cikin sallah ba ne, malam.
Ni fa ina son tsaye da tambayoyin ku nan ne ma. Duk yanzu an gama tahiya kun zo kun fitar da mu sallah har an fita waje. Akan aure ne ko? Eh, me ne tambayar ka?
Abokina ne ya kaɗe wasu. To wani wanda ya fara mutuwa kamar da kwana, ya rasu da kwana 3 bayan accident. Sai kuma da kwana 4 sai ɗayan ma ya sake mutuwa. Shi ne yake tambaya malam ya azumi zai kasance.
A sai ya yi mana ɗaya shi ma sai bayan kwana 4 sai ya sake ɗauko wani. Wanda ya kaɗe waɗansu da kuskure ko ya kashe wani da kuskure, sai zama sama da mutum ɗaya ne. Duk wanda ya mutu a sanadiyar raunin da ya faru sakamakon bugewarka, kai ne ka kashe shi ai. Haka ko bayan shekara 10 ne ya mutu, in dai wannan ciwon ne ba wani ciwo ba sanadiyar mutuwarsa, shikenan ka fara tana kanka. Sai kai na wanda suka riga mutuwa, daga baya sai ka jira wancan, kana Allah Allah kana jira, yana mutuwa sai ka ɗauko nasa. In kuma suka mutu da yawa, haka za ka yi ta yi. In ka gama na wannan ka ɗauko wancan, ka gama na wannan ka ɗauko wancan. Yawan mutanen da suka mutu yawan kafaran da za ka yi. Ba a haɗa mutum biyu a kafara ɗaya. Eh, na'am.
Akan la ilaha illallah. Malam, akwai ina son ɗan ƙarin bayani a gurguje akan menene idan mutum ya tsallake su ya yi shirka wa Allah.
Wannan ai karatu ne kullum ba kana jin shi ba a wurin malamai, kamar ya tsallakewa.
Eh, yanzu misali da iya cewa in ka roƙi wani Allah in ka yi shirka, misali irin wa'inda nake so a ɗan jero su haka.
Ka ta malam, don Allah a sake sa Kitabut Tauhid a masallacin nan. Inda za a samu wani Ahlus sunna yanzu yana so wai ya ji menene da menene shirka. A'a, wannan ai abu ne mai girman da kar ka yi wasa da shi. Dole kowa daga cikinmu ya san wannan. Me da me abubuwan da in kai kayi shirka. Kar ka yi wasa da wannan. Wannan ba lokacin da za a iya gama wannan karatun ba ne. Kai dai duk wani abu, ai ka san me ake nufi bauta ko? Ka gane duk wani abu da Allah ne ya cancanta, to ko menene shi? Da abin da ake yi a ƙuduri a zuci na tawakkali da tsoro da ƙauna, wannan duka da zuci ake yin su. Ka gane? Shine ar-raghabatu da ar-rahbatu da al-khawfu da ar-raja'u da at-tawakkulu. Wannan bauta kenan na zuciya. Dukkan su ka bar su wa Allah shi kaɗai. Da abubuwan da ake da harshe na daga abin nan zikirori, ka gane ko? Da kuma addu'o'i, wannan dukan su na Allah ne. Shine ma'anar at-tayyibatu salawatu lillah. Wannan ba duka ka bar su ga Allah. Ka zo yin addu'a sai ka roki wani, shi ma ka bauta masa ne, saboda addu'a huwal ibada. Ka fahimta? Sannan sai kuma ibadan da ake da gaba, kamar sujada, kamar ruku'u, fasjudu lillahi wa'budu, da sauran ibada duka, duk wanda ake yi na motsin gaba, duk wannan ga Allah za ka yi shi kadai. Sai kuma abin da ake yi da dukiya, neman kusanci. Ka fahimta?
Yawwa, abinda ake yi da gangan jiki kamar tafiya ka je ziyara da niyyar ibada, ba a zuwa da niyyar ziyara sai inda addini ne ya ce, inda da niyyar addini ne da neman kusanci zuwa ga Allah, sai inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a je ziyara. Mutum ya tafi ziyarar kabarin wani wanda Allah bai shar'anta ba, shi ma ya yi bauta ne. Ziyaran da yake ji cewa ita ma lada zai samu, Allah kuma ba shi ya ce ba. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Akwai wani wanda ba Allah ba da zai bada izinin wani abu na addini? Babu shi. Don haka in ya zama ba Allah ba ne ya bada, to shuraka'u ya zama shirka kenan. Ka fahimta? To wannan shine. Sai kuma na dukiya, shine adhabhu li ghairillah, da neman kusanci zuwa ga neman tsari wurin Allah ta hanyar wane. Mutum ya ɗauki kuɗi ya bayar a matsayin fansa ga wane domin ya samu kaza a wurin Allah. Babu wannan. Ka gane? Yawwa, sadaka daban a wannan babin, ka ɗauki taimako ka ba wane saboda Allah, wannan kana neman kusanci zuwa ga Allah ne ai. Amma in ka bawar a wurin mutumin, shi mutumin ne kake neman kusanci a wurinsa, shi kuma ya kai ka wurin Allah, to wannan shine shirka. Ba wanda ya isa ya wannan. Sai dai ka bayar wa wane, kai kuma Allah kana neman kusanci a wurin shi, shi ya karɓa. Amma wane ya karɓa saboda ya kai wa Allah bai isa ba. Allah in zai karɓa da kansa yake karɓa, ba wani da ya isa wai ya zama shine ɗan aikan Allah. Ka fahimci wannan? Wannan su ne ɓangarori guda huɗu na bauta. Kai ne na ƙarshe. Allah gafarta.
Soyayya tana ciki.
Ƙwarai da gaske. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ai na ɗaya daga cikin shirka mafi girma ma shine shirkul mahabba. Ƙauna da za ka yi wa wani irin ƙaunar da ake yi wa Allah. Shine ma'anan ka hubbillah. Ai ka abin nan kama yajibu an yakuna al-hubbu lillah. Irin yadda ya kamata ƙauna ta Allah ta zama. In kana da wani wanda ƙaunarsa ta sa idan Allah ya ce a yi kaza za ka iya barin na Allah ka yi wancan. Idan kana da wani da ƙaunarsa ta sa idan Allah ya hana kaza za ka iya bin nasa shi kuma saboda wannan. Wannan ya zama yuhibbunahum ka hubbillah. Ka fahimta? To ballantana wani ma saboda yana son wata zai iya barin musulunci. Ko wata tana son wani za ta iya barin musulunci. Wannan shine shirkul mahabba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، بارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Saka alheri.